Barka da zuwa TMK Production TV. Ku mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa.
Wannan soja ne. Soja. Ai Allah taimaki mazaje. Eh, ai kai ba sai ne maka hoto ba. Ba sai a kai ragon ka daban zan kawo shi. Dawo daga daren kai daɗe. Abin da ya sa ina tsoron saboda mun taɓa tabu da soja a Olori, ban ji daɗin karan ba. Ana je ne masa hoto ya zama hujja. Eh, wani soja ya taɓa ƙure min gudu a Ilori, ban ji daɗin abin ba. Yawwa. Ranka ya daɗe. Udawa zan samo maka raguna wallahi. Udawa! Ko in samo maka ɗan dalo. Yawwa, wuta. Bari ɗauke ka kana ƙirga ko? Eh, bari ɗauke ka kana ƙirga. Zaro farar ta fito a tsakiya sai abin nan. Yawwa, an gama ranka ya daɗe. Abin da za mu kai ya kamata in fara kama wani abu dan da shi ne zan buɗe ainihin ita kwamfutar. Saboda kwamfutar nan buɗe ta wannan master key ɗin da ake sa mata dole sai an sa 20,000 ake sawa, amma tun da kai na karɓi 10,000 ba komai, samu guri ka zauna.
To, yanzu shi kenan mun tantance. Eh, wannan sarkin ruwa kenan.
To madalla. Yanzu kai muna ta roƙon Allah maɗaukakin sarki hadari ya haɗa mana ruwa, kana tallan ruwa. Eh, Allah kenan. Yanzu abin da za mu yi da kai, wanda na shigo na sauka a tashar mota, shuɗe zabibiyar motar nan, nan rumfar wannan ɗan garbati mai kifi, muka yi magana da kai, nace kamar ruwa nawa, kace ₦500, nace ga 1,000 riƙe. Yawwa, to saboda haka za mu daidaita da kai. Eh, Allah ya maka albarka. Ni ko? To ni suna ce min Zakiru Daushe, saboda ni ina da ƙoƙari wajen harkar zikiri. In dai zikiri ne za a yi salati, to wani lokaci nakan rabu da komai don samu komai. Rabuwa da komai take hauragiya, samun komai shine matsayin salati, kamar yadda Annabi ya faɗa, fa innahu salatukum alayya nuru lakum yawmal qiyamati. Saboda haka bana wasa da salati. Yawwa.
Ka ɗan yi man nasiha, ya 13 ya aura, shekara 13. Ni yi man nasiha saboda kai ya je ya kewaye mutane.
A Allah ya ƙara ma daraja. Ya ce ne maka nasiha, wannan ba shi da hankali.
Daushe. Na tabbata kai masoyin Annabi ne, ba za ka so a taɓa sunnan ma'aiki ba. Wannan magana ko iyalin ku sirrinku. Eh, haka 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 karatu ya faɗa, iyalin ku sirrinku. Eh, saboda haka akwai ɗan wake a nan, akwai mai ɗan wake a nan gefe. Ya kamata a je a hasada ta da mai ɗan wake. Yawwa.
Yanzu sai a raka ni gidan mai ɗan
Kwarai da gaske, ai zo mu tafi, wannan ka ƙyale shi, ya fara kama wata tashar. Eh.
Ya. Ga so tsohon yallaɓai ba.
Ah, Allah ya ƙara ma daraja. Ka san sabuwar bazawarar shi ta ce ta hana shi sa kayan sallarsa da yamma. Yanzu da ƙarfe 6 na safiya ne da tuni ya cika layi da yawo. Kar ta karɓe. Ka san shi ɗinki da yi maka aka yi dole sai an shimfiɗa ma doka ka bi. A nan na gani fa da wata waya iya ta neman rana, wai sabis nake nema. In dai sabis ne za ka yi dutse sai ka je unguwar bawa. Ka zololo zolo, yaya gari zololo? Dan Allah dan Annabi zololo ka taimaka ka.